Jama'a, barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Yau ake cika shekaru 3 da sace 'yan matan nan na Chibok da ke jihar Borno a Najeriya. BBC ta leƙa Chibok ɗin don ganin halin da ake ciki, musamman ma game da gina sabuwar makarantar garin. Wani janar na sojin Amurka ya kare matakin amfani da wani shiryayyen bam wajen kashe wasu mutane 36 da ake zargin 'yan ƙungiyar IS ne a ƙasar Afghanistan. Akwai kuma rahoto akan wata dattijuwa a Kenya wadda ta yi bikin cika shekaru 117 cur a duniya. Yau shekaru 3 kenan da 'yan Boko Haram suka sace 'yan mata kusan 300 a makarantar sakandare ta Chibok da ke jihar Borno a Najeriya. Albarkacin wannan rana, ƙungiyar nan da ke fafutukar ganin an sako 'yan matan ta Bring Back Our Girls ta shirya wani taron lacca a Abuja da kuma wani taron juyayi a Lagos kan halin da matan suka shiga ciki. Daga cikinsu dai 24 ne kacal aka sako ya zuwa yanzu. Gwamnatin Najeriya ta ce tana ci gaba da tattaunawa don ganin an sako ragowar da ma sauran matan da ke hannun 'yan Boko Haram ɗin. To a halin da ake ciki dai, an rusa makarantar ta Chibok tare da ba da kwangilar sake gina ta, amma ga dukkan alamu aikin ya tsaya cik. Ibrahim Isa ya ziyarci makarantar tare da Hauwa Lawan Zanna, ɗaya daga cikin ɗaliban da suka tsallake rijiya da baya lokacin da mayaƙan Boko Haram suka kai hari akan makarantar. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
To Hawa, gashi na ga wasu gine-gine, menene ke faruwa a cikin wannan makarantar?
Sabon gini ake so a yi mana.
Me ake so a gina ta, kamar mai wani ɓangaren makarantar ko kuma?
A ɓangaren makarantar ce ake so a maida ta ta zama sabuwa.
Gaba ɗaya za a sake gina makarantar?
Insha Allah haka ake buƙata.
Tun yaushe aka fara wannan aikin?
Ya kai watanni 4 zuwa 5 fa.
Amma ga alama kamar aikin da zan ce ya tsaya, don ban ga ana ci gaba da aiki ba.
Tabbas haka yake, ya tsaya, amma dai ni ma ban san dalilin da yasa ya tsaya ba.
Ya kuke ji na in kuka ga ginin ya tsaya?
A'a, to mu dai ba abin da za mu iya faɗa, sai dai gwamnati ta yi ƙoƙarin ta ci gaba mana da aikin, don saboda ko da ba a samu wayannan 'yan matan a yanzu haka ba, muna ƙoƙarin a ga cewa ƙannan mu wayanda suke nan a ƙasa da mu su ma su yi ƙoƙarin su yi karatu. Ba zai yi don saboda abu ya faru kuma sai ƙannan mu su daina karatu ba, don saboda komai in ya faru a duniyar nan haka Allah ya kaddara.
To Hawa, ko za ki jagorance mu mu je sauran ɓangarorin makarantar?
To shikenan, bismillah.
Musamman ma ɗakunan ɗalibai inda aka sace waɗannan 'yan mata 200.
To iya nan gaba. Ok, nan ne fa hostel namu.
Ɗakunan kwana kenan.
Tabbas wannan ina anan muke kwana, nan ma kaga gadajen namu kenan wanda suka ɓaci. Dama muna da hostel guda huɗu ne nan, akwai Modern House, akwai kuma Likama House, akwai Ghana, akwai kuma Jeto House.
Ke a wane house kike?
Ni ina Likama House, ni ce ma house captain na Likama House.
A wane house aka sace waɗannan yaran, ko duka ne?
Dukkanin hostel ɗin akwai mutane.
Kina ina lokacin da aka sace waɗannan 'yan mata har ke kika tsira?
Ni Allah ya taimaka ne bamu da exam a ranar, kawai na yi koma gida weekend shine ban taho ba.
Ba ki zo makaranta ba ranar?
A ranar mu su suna arts, mu kuma muna science, shi yasa ban taho ba.
Kina iya tuna wasu daga cikin ƙawayenki da kuke ɗaki ɗaya?
Zan tuna, akwai ƙanwata Aisha Lawan Zanna, akwai kuma Hadiza Abdullahi, akwai wani Kabu Mala, akwai Aishatu Lawan, akwai sai matan da dama dai suna nan da yawa, akwai su Saratu John, su Saraya Laur, mutanen dai suna da yawa.
Na ga idonki yana ƙwalla, me kike ji idan kika zo irin wannan wuri kullum?
Gani nake kawai, tunani nake akan wayannan yan uwan namu, ga su nan dai basa nan, abin dai ba abin farin ciki ba ne, bakin ciki matuƙa, muna nan muna fama da shi, sai dai ko roƙon Allah muke, Allah ya tabbatar mana da su kamar yadda muka samu sauran jama'a.
Honorable Ya Gayar Kawa shine shugaban karamar hukumar Chibok, kuma ɗaya daga cikin dattawan da ke sa ido akan aikin gina makarantar, wanda kuma a zamaninsa ne gwamnati ta ba da kwangilar sake gina makarantar. Kuma da na tuntuɓe shi don jin abin da ke jinkirta aikin, cewa ya suma lamarin na ɗaure musu kai.
Mu ma ba mu gane wannan ba, dama gwamnatin Jonathan ne ya bayar a gina, kuma da aka biya su wajen miliyan 750 suka yi blocks dai suka gigina, sauran ba mu san meye ne ya faru ba. In an yi magana sai su ce za su zo, za su zo, har yanzu kuma gashi nan ba su zo ba.
Su waye masu yin kwangilar?
Military engineers ne.
Har yanzu dai ana iya ganin illa ko taban barnar da mayaƙan Boko Haram suka yi a wannan makarantar lokacin da suka sace waɗannan 'yan mata sama da 200.
Wannan ita ce motar safa ko bus da ake jigilar ɗaliban wannan makarantar wadda suka ƙona ta ƙurmus lokacin da suke fita daga makarantar bayan sun ɗauke ɗaliban.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Babban kwamandan sojin Amurka a Afghanistan, Janar John Nicholson, ya ce harin da Amurka ta kai da wani shirgegen bam a ƙasar yana a matsayin dabarun yaƙi ne kuma ya dace da waɗanda aka hara. Ya ce matakin ya kawar da barazanar da mazauna lardin Nangarhar ke fuskanta daga mayaƙan IS. Shugaba Trump dai ya yaba harin da Amurkar ta kai a ƙasar ta Afghanistan.
If you look at what's happened over the last 8 weeks,
Idan ka duba abin da ya faru a makonni 8 da suka wuce da abin da ya faru a shekaru 8 da suka gabata, akwai bambanci sosai. Muna da jajirtattun shugabanni da sojoji, muna alfahari da su, kuma wannan farmaki ya yi nasara sosai.
And this was another very, very successful mission.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani mai shigar da ƙara na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na soja ya ce an kama mutane biyu dangane da kisan waɗannan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya biyu da kuma mai yi musu tafinta. Janar Joseph Ponde ya ce ana zargin waɗanda aka kama masu tayar da ƙayar baya ne. An gano gawakin mamatan ne a lardin Kasai ta Tsakiya, inda suke gudanar da bincike akan faɗa tsakanin sojojin gwamnati da dakarun sa kai. Gwamnatin Siriya da 'yan tawaye na ci gaba da kwashe ƙarin jama'a daga garuruwan da aka yi wa ƙawanya. Motocin safa kimanin 80 ne da suka kwaso jama'a daga Fuwa da Kafraya suka isa yankunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawaye. Haka zalika an kwashe fararen hula daga yankunan da 'yan tawayen suka yi wa ƙawanya. To 'yan magana dai sun ce kowa ya daɗe to ya ga da ɗau. 'Yar jarida Priscilla Nyate ta koma ƙasarta ta haihuwa, wato Kenya, domin ganawa da ɗaya daga cikin matan Afirka da suka fi daɗewa a duniya. A ranar 1 ga watan Janairu ne dai Elizabeth Konange, wadda har ila yau kakar Priscilla ɗin ce, ta yi bikin cika shekaru 117 cir a duniya. Ga dai Badriyya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
1 ga watan Janairu babbar rana ce ga dattijuwa Elizabeth Konange. Ta gayyaci 'yan uwa da abokan arziki wajen bikin cikarta shekara 117. Wakilar BBC ta yi balaguro daga London zuwa ƙauyen Kayimbu, wanda ke mil 10 daga Nairobi, inda iyalanta suke. A nan ne kuma ƙabilar Kikuyu take. Kakarta, wacce ta yi tsawon kwana, ta ce cin dafaffiyar doya da shayi mai madara shine sirrin tsufanta da ƙwari.
Ina cike da farin cikin samun abokan arziki da yawa. Na gode ma Allah.
Elizabeth ce ta biyar cikin matan Chief Konange shida. Ya yi aiki lokacin mulkin mallaka na Turawan Birtaniya kuma ya yi fice sosai wajen ba da gudunmawa a samun 'yancin ƙasar. Katin shaidar Elizabeth na gwamnati ya nuna an haife ta ne a shekarar 1900, a don haka ta gayyaci zuriyarta 'yan jiya da 'yan yau don ɗaukar hoto. Elizabeth tana zagaye da 'ya'yanta shida da suke raye, shekarunsu duka in an haɗa 104 ne, daga nan kuma sai sauran 'yan uwa. Ɗaukan ƙaddara da nuna ƙauna da kuma abinci su ne ginshiƙan rayuwar Elizabeth. Mawuyaci ne ta yi dogon balaguro, amma duniyar tana samun ta a inda take ta hannun 'ya'yanta da jikoki da kuma tattaɓa kunne.
To madalla, to a fagen wasanni kuma ɗan wasan bayan Borussia Dortmund Marc Bartra ya ce ya shiga wani hali mafi muni a rayuwarsa lokacin da fashewar bam ta ritsa da motar bas ta kulob ɗin gabanin wasansu da Monaco a ranar Talata. Yanzu haka dai Bartra mai shekaru 26 yana murmurewa bayan tiyatar da aka yi mashi sakamakon raunin da ya ji a hannu a harin. Ya ce al'amarin ya girgiza shi matuƙa. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan muku na lahiya daga nan London.